Baya waiwaye, sauri yake baya nufin yin burki. Ni dai abu na son ki ba shi da magani, sai dai idan na ganki na aure ki. Amma akwai ranar da buri zai cika, ranar da za na zama miji a gare ki. Ya zan ne wannan dare ya sahiba, murna da ɗoki tun da na aure ki. Ni ko a yanzu na fara ƙaunar takima, sai inda rai na ya hali zan barki. Ko da ana jifa da harbi zan shiga, raina yana matsayin a fansar naki. Na san akwai maƙiya da ke yin hasada, burinsu kullum kada in aure ki. Ka suke kullum suna zargi ƙwarai, Allah ka yarda su gane aikin kirki. Sun ce da ni talakan da rashi da ko ɗari, kuma ban da ikon ma da zan aure ki. Sun manta Allah ne yake yin arziki, in yayi nufi ya azurta Mamman naki. Domin abin Allah talaka da mai kuɗi, matsayinsu duk daidai a bar mamaki. To dai mutane na ji tuntuni sun faɗa, ba a saye ko da da ƙarfin mulki. Da dai kuɗi ke sa a ke ƙaunar mutum, da sai in janye jikin bar neman ki. In ko da kyau ne ba a sami masoyiya, Mamman ka ba shi da kyan da zai same ki. Ita dai tana so na kawai da rabbana, ba don kuɗi ba bare a ce ko mulki. Fatan mu dai Allah ya kare hasada, ya nufa na san nasara akan aurenki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya. Wannan kuɗin fa, Sumayya?
Kyauta ce ne maka. Ka yi guzuri da su.
Haba Sumayya. Ai wanda ki bashi.
Haba Muhammad, ai da ana kyautar rai da na baka. Kuma idan baka karɓa ba, sai ne tsammanin cewa akwai wata magana a ɓoye wadda ban sani ba.
To Sumayya, na gode. Bari in tashi ne.
To mu je na raka ka.
Bismillahi. Ni ma bari in baki na ko.
Muhammad, kada ka manta da alƙawari. Ni kuma na rantse maka da Allah ba zan auri Abdulkadir ba.
Ai ba komai Sumayya. Na san kuma ba laifinki ba ne. Kin san dama haka Allah yake ikonsa. Sai ki ga mutum yana matsanancin son abu amma kuma ba zai same shi ba. Saboda haka ba komai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri Sumayya. Ki yi haƙuri. Tasha, unguwa uku. To Sumayya. Na gode ƙwarai da gaske. Sai Allah ya kaddara saduwar mu.
Muhammad, kada ka manta da alƙawari. Ni kuma na rantse maka da Allah ba zan auri Abdulkadir ba.
Ai ba komai Sumayya. Na san kuma ba laifinki ba ne. Kin san dama haka Allah yake ikonsa. Sai ki ga mutum yana matsanancin son abu amma Amma kuma ba zai same shi ba. Saboda haka ba komai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Sumayya, ki yi haƙuri. Tasha, unguwa uku. To Sumayya, na gode ƙwarai da gaske. Sai Allah ya kaddara saduwar mu.
Ai garin nan sai ɗan garin nan. Ko bari in gaya ma gaskiya, kakanni su ne ƙirjin biki. Idan mutum yana da kuɗi sai haɗa kai da su. To in sa shiga su yi ruwa su tsaki ko alƙawari suke sa aka sa ba. Allah kuwa.
To yanzu kana ganin daga baya yarinyar ba ta tara balli ba?
Ya mutum ba su da bani. Ai bai sai ya riga ya sa ya san da zai da biya. Ai abin da ya kamata a yi ba an sa rana ba. To saboda haka ni abin da na ga ya kamata a yi a nuna mata da abin an raba nika da akuya.
Allah mutum Allah ai duk ma ta kare abin da za a yi kenan. Eh.
Wato abin da gaskiya.
Ka zo Kaduna ko? Allah gashi na kusan zama dan gida zan ce ma ai.
A yanzu ka so manta ma da Kano ko?
Da ina ai Kano ba za ta mantu ba.
Ko? Saboda me?
Ai titin nan ne kawai zai hana shi manta, inda in ya gani ya san hanyar gida ne.
Ana ga Kano akwai irin wannan lambun ne ko ina haka? Ga sha ka ga fulawa amma kana zaune?
Allahu akbar, garin daɗi na nesa, ngulu ta mai leƙa masai. Allah ka karɓi raina huta da wannan baƙin ciki.
Muhammad, Naja'atu ta ce tana son kafa.
Ni?
Ƙwarai kuwa kai din akwai wani Muhammad a cikin mu banda kai?
Ya babu. Shikenan ka tsinke gindin kaba.
Wallahi tallahi. Na gaskiya ni kan tunda dai muka yi soyayya da Sumayya na samu kaina a cikin wannan hali. To a gaskiya ban ga wata ɗaya yanzu zan ce ina so ba a doron ƙasar nan. Saboda haka na koma gefe ɗaya ina kallon masu yi. Saboda haka gaskiya wannan tayi nata ba zai samu karɓuwa a wajena ba.
Saboda me?
Ai da kuma mai ciki ta ga maza. Wannan dai dalilin shine kawai.
Aba, ai wannan da abu haƙuri za ka yi. Ko kamar da komai ba komai ba ne ba.
Hakuri ne ya fi sauƙi ba.
Ake mutuwa ma? Eh haka ne gaskiya. To ai ta ba mutuwa ta ba, tana nan. Kawai dai fin ƙarfi na aka yi kuma ba yanda za na yi.
Ai Muhammad ƙoƙari za ka manta da komai.
Ta ai gaskiya manta kenan ai. Shi yasa ka ji na ce ba zan iya ba. Na haƙura ɗin dai.
Ba cewa za ka yi ba za ka iya ba. Kai ne kana buƙatar lokaci ka same ta ka ganta ku tattauna sannan ka yanke hukunci.
Wannan gaskiya ne.
To, a gaskiya kan ni kan a yanzu dai kan tunda dai Sumayya ta wuce ni, to ban ga akwai wata yarinya da zan sake tsaya mai soyayya da ita ba. Dan gan nake bata lokaci ne. Duk wata soyayya da za na yi da wata yarinya to ba za na taɓa samun kamar Sumayya ba gaskiya. Saboda haka kawai haƙuri shine ya fi mini mafi a'ala.
Bayya mu kam dai alhamdulillah tunda dai shi lokaci ya zo har an riga an sa rana kuma biki muke jira. Ai daman kamata ya dama a ce kwarya ta bi kwarya ko Inda da hutu yake kamata ki a ce mutum ya je can ba amma ka je inda za ka sha wahala ba ko ka abokin
Kwarai da gaske. Na yi.
Kai ni fa ba na son surutu. Kun zo kun cika min kunne da surutu sai ka ce wasu maro.
To ina zuwa bari dama ai abin da bai ko ai da yake dama wucewa muka zo na ce to bari
Abin nan na kulawa ne.
A'a ai Ga wannan ko?
Wallahi ba shi ko.
Ta ka shiga da su gida. Kuma na sami lokaci ma zan kai ki wurin da za a abu na.
To bari na kai kayan gida ina zuwa.
To yawwa.
Abokina? Ka ga yarinya kamar mai isko kai? Yanzu mu zo magana miki magana kina haɗa rai. Ka ga mun ɗauko irin wannan kaya na wadata.
Ka rabu da Allah.
Mun ba ta hawa ta take tana zuwa ka ga ɓarauniya.
Kawo. Ai
Ji mana. Bari ta fito in ga me za ta ce mana.
Ai wannan shawara da ka bani ba ta yi.
Allah.
Allah wallahi ayo ba ga shawara ne ba.
Kai dai bari ta fito mu ga me za ta ce mana in tana da kunya ta kan ka ido.
Ya sauke. Ai ni wato yadda nake ji ɗin nan ma kai ka zo ka ji mun gaya ma.
Allah ko.
A wallahi tallahi.
Ango. Na amarya. Kai za a sha biki ba ka Kai da muka dingi biki abin nan a garin nan ai ka san tantangi?
A'a.
Kai Allah ya yi yanzu shi za mu ɗauko.
Allah.
Allah ko.
Wannan kuma ya hannun kai.
Kwarai kuwa wannan ba wani abin damuwa ai biki na wadata Ya kamata tunda Allah ya nuna ya ba mu mu nuna.
Kar ka damu ba
Ka san a Qur'ani ma aka ce fa amma bi ni'mati rabbika ko? Ba hadisi.
Ga tsiyar ka nan. Ba na son ka, ba na son mai kama da kai, kuma ba na ƙaunar mai kama. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Bari ganin ka je ka ba kakanni na kuɗi sun ce ba wanda suke so sai kai, to sai dai idan su za su je su aure ka, amma idan ka ga na shiga ɗakin ka sai dan a kai maka gawa.
To.
Sa mana su ana. Abokina, ga takalmi can wari guda ɗaya ɗauko mana.
Ga abincinka. Ba za ka ci ba. Muhammad, ka ɓallaka ranka akan wannan yarinya. Ya kamata ka haƙura, gashi nan kullum sai ramewa kake yi. Ka san fa mutane na cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Ya kamata ka bar su da Allah.
To, kenan.
Allah ƙadirin maridan a wajen kowa, in ya so ya sa ka daɗi babu adawa, in ko ya so ya sa ka ƙangi ba a hanawa, don shi ne mamallakin komai ba wai ba. Su makiyanmu sun ji daɗi sai su yi murna, don sun raba ba mu yau ba mu ganin juna. Ba shakka batun masoya sai an zauna, ai hira ana ta murna ba gaba ba. Na ƙaura na bar gida domin soyayya, na bar umma har da dangi don ki Sumayya. Na bar Shehu Garba Yusuf duk can baya, na tafiya mulamulai ban ko huta ba. Na tafi can Kaduna domin na gana huta, daga dukkan baƙin ciki wanda ya gawurta. Domin sahiba Sumayya sarkin tsafta, ciwon santa ne ya sa ba zan zauna ba. Na ga Sumayya kan gadon barci ni da ita, duk mun dulmiye cikin ni'ima baya ita. Na yi kuka na miƙa roƙo domin santa, ya Allah ka amsa roƙo ba dan ni ba. Yo Allah ya masoya, yo Allah.
Ban so shi zai kashe ni, Mamman na fi so an hana ni, ban ga da sauran rayuwa ba. Zan kashe kaina da na huta, domin an shiga rayuwata, yanda kuke so ba ku zan ba. Yaya za na yi ‘yan uwana, Mamman ya tafi can Kaduna, ni ma bai Takaici samsam ba na cin abinci, wanda nake so ban gani ba. My life is in disaster. Manya ne suka shirya cuta, sun ka hana ni miji na zaɓa. Ku jama'a in za ku lura, an cuce ni saboda naira, an ka hana ni miji na zaɓa. Rarrabuwar mu da kai masoyi, ba na jin ƙanshi da ɗoyi, hanya ma ni ban gani ba. Baccin ranar ban yi ɗai ba, har izuwa yau ban nisa ba, na yi promise ba ko zan ba. Zana rufe kaina da buzu, ya Allah kashe ni yanzu, dan raina ba zai sake ba. Wanda masoyiya nake yi, kakata ta ce maƙiyi, shi ne angon kunji zamba. Mamman ga wata 'yar wasiya, inda mace kar ka yi sanya, gun binnewa ba ka zo. Mai roƙo gun kalikina, san mahashar haɗa mu janna, auren carbi shi na zaɓa. Ungo wannan, ki kai wa Shehu ya kai wa Muhammad yau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shehu. Muhammad.
Shehu gangare.
Eh wallahi.
Ina Sumayya?
Sumayya lafiya lau, ta ce gaishe ka da kyau da kyau.
Allah sarki.
Ina ya taka?
Suna nan lafiya Allah.
Kai.
Ga waje.
Madalla, madalla. A wata mutum ne kenan? Allah sarki.
Shehu, ya mutan gida da?
Lafiya lau wallahi, duk suna gaishe ka da kyau da kyau.
Ina amsa.
Wallahi su Umma, duk su MK duk suna gaishe ka da kyau da kyau.
Ina amsa.
Kai.
Allah sarki.
Allah sarki.
Rabuwa ta zo cikin halin.
To, haka Allah ya aiko. Allah ya sa haka shine mafi alheri. Ga saƙon masu mai da su ce in baka, shine ma dalilin da ya sa kaga na taho ɗin. Allah da iko.
Da kuɗi ma nake.
Ya masoyi, ranar huce takaici rai ba a bakin komai yake ba. Gaisuwa da fatan alheri a gare mu. Yaya haƙurin maraicin rashin ganin juna? Allah ya ƙara mana haƙuri da jurewa kafin mutuwa ta zo. Dalilin da ya sa na aiko ma da wannan wasiƙa shine domin na sanar da kai cewa baƙin ciki da takaicin rashin ganinka ya jefa ni wani irin hali na rashin ci da sha da kuma ramewa tamkar mai haɗiya allura. Kuma na yi kuka har hawayena sun daina zuba, ƙwayar idona tamkar ta fito. Sannan na hanga na hango ban ga alamar magabata na za su yi wani gyara cikin wannan lamari ba, domin kuwa wanda ba na so za a bani. Gashi saura kwana 3, saboda haka na hango hanyar gyara wacce ta fi dacewa da ni. Kuma idan na yi haka, alkawarin da na yi ba zan auri Abdulkadir ba ya cika, in ya so sai su kai masa gawata. Saboda haka mutuwa ita ce hutu a gare ni. Don haka ina yi maka wasiya da cewa don Allah ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 na rana ka zo wajen zana'idata, domin ko ka kama gawata a saka a cikin kabari. Wayyo Allah, soyayya rayuwa ce, amma wani lokacin tana zama haɗari. To ni dai kam ta zamar mini haɗarin, don gashi zan barka abin begena sai ka taho. Allah ya sada mu A gidan aljanna don daraja Annabi da Alƙur'ani. Daga ƙarshe ina fatan Allah ya baka jurewar rashina da kai, ya kuma canza maka da wata wacce ta fi ni son ka. Amin. Wasalam, ka kasance mai haƙuri a kullum. Ni ce marigayiya Sumayya ta Muhammad.
Shehu, garin ya aka yaka tun yaushe ta baka wannan wasiƙa ba kamun ba sai yau?
Wallahi tun jiya aka bani wasiƙa ma. Ni kuma ban san abin da yake ciki kenan ba, da na so taho da wuri.
Shehu, ai ba mu ga ta zama an saci dan barawa, ka tashi mu tafi kawai.
To mu tafi.
Wayyo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu je mu yi sallah.
Muna farin cikin gabatar muku da shahararren kamfanin wallafe-wallafe da ɗabi da sayar da littattafai na Gidan Dabino da ke lamba 570 Sabon Titi, Dandago, Kano.
Kamfanin Gidan Dabino na sayar da littattafai iri daban-daban na Hausa, Turanci akan farashi mai rahusa.
Mun yi fice a wurin buga littattafai da kalandu da mujallu da katunan gayyata da rasitai da dai sauransu. Muna kuma karɓar kwanturagi daga hannun gwamnati da ƙungiyoyi da kamfanoni masu zaman kansu.
A Gidan Dabino ba ɓata lokaci balle je ka dawo. Ku gwada mu a yau ku ga bambanci, domin an ce fankan fankan ba shine kilishi ba.
Iya tsomi.
Shi ne inganci, shi ne taken mu, cika alƙawari kuwa shi babban burinmu.
An neman ƙarin bayani sai ku sadu da daraktan gudanarwa Yusuf Aliyu Lawal Gwazaye ko daraktan saye da sayarwa Masa'udu Mustapha ko kuma shugaban kamfanin Ado Ahmad Gidan Dabino, ko a buga wayar tarho 0646368339.
Dangina kun galabe ni, ku kuka kai ni ga wanga karni, kun jawo mutuwa gare ni, don sanadiyar kin amini, Mamman na tafi ba da wai ba.
Da so da ƙauna. Wannan ai sabon shiri ne. Da so da ƙauna. Wannan ai sabon shiri ne. Da so da ƙauna. Musamman ma domin masoya. Da so da ƙauna. Musamman ma domin masoya. Da so da ƙauna. Musamman ma domin masoya. Da so da ƙauna. Sumayyatu ce da sahibinta. Da so da ƙauna. Sumayyatu ce da sahibinta. Da so da ƙauna. Sumayyatu ce sahibinta. Da so da ƙauna. Muhammad sahibin Sumayya. Da so da ƙauna. Muhammad sahibin.
A daɓe domin sanar da jama'arsa ko kuma samar da wani dandali na shaƙatawa inda yake amfani da wannan dama domin ilmantar da 'yan uwansa wata manufa ko kuma aƙida ta rayuwa. Lokacin da ilimin kimiyya ya bunƙasa, ya fito da sabuwar hanya ta gabatar da wasan kwaikwayo ta hanyar amfani da hotuna. Nan da nan sai wasan kwaikwayo ya canza salo. Su ma masu shirya wasan suka sake dabarun rubutu da tsare-tsare wajen gabatar da wasanninsu. A yanzu wasan kwaikwayo yana ɗaya daga cikin sana'o'in da suka shahara a duniya. Domin kuwa wasan kwaikwayo ta hotuna na salima ko ta akwatin talabijin har zuwa kasa-kasan bidiyo, ba sana'ar da take ɗaukar ma'aikata masu yawa wajen aiwatar da shi kamar sa. Bayan haka, hoto harshe ne da duk al'ummar duniya take ji. Hoton sinima ko talabijin har na bidiyo baya neman tafinta domin fahimtarsa.
Yanzu 'yan wasan kwaikwayo suna iya gabatar da saƙonsu kai tsaye ga al'ummar da suke so ba tare da wata tangarɗa ba ta amfani da kasa-kasan bidiyo. Mu ma a nan gida Najeriya, musamman ƙasar Hausa, ba a bar mu a baya ba wajen gabatar da wannan sana'a ta wasan kwaikwayo a cikin kasa-kasan bidiyo kamar sauran takwarorinmu na duniya. Dangane da haka ne ma shugaban kamfanin ɗab'i da wallafe-wallafen littattafan, wato Gidan Dabino Publishers da ke Sani Mai Nagge a birnin Kano ta Najeriya, Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, wanda shine kuma shugaban ƙungiyar nan ta marubuta ta Raina Kama wadda take da shalkwata a Kano, ya yi hoɓɓasa wajen shirya wasan kwaikwayo na Inda So da Ƙauna na ɗaya har zuwa na uku. Bayan kammala wasan ne muka tuntuɓe shi ko menene ya sanya shi mayar da littafinsa na Inda So da Ƙauna cikin wasan kwaikwayo na bidiyo. Duk da sanin irin matsalolin da suke tattare da wasan kwaikwayo na bidiyo, Malam Ado Ahmad ya yi bayani kamar haka.
Abu na farko da ya sa na yi tunanin mayar da wannan littafi na Inda So da Ƙauna zuwa wasan kwaikwayo, ganin yadda ya karɓi ga jama'a, kuma an zo an fassara shi da Turanci bayan an yi da Hausa, sannan kuma mutane da dama ana sha samun wasu daga wasu wuraren cewa ya kamata a mayar da wannan littafi ya zama wasan kwaikwayo. Akwai wani ma da ya aiko min a wani banki daga Taraba State, yana buƙatar shi ya ɗau nauyin wannan wasa. So a nan na gaya masa cewa gaskiya wasan zai ci kuɗi da yawa domin wasa ne na zamani. To tun da na rubuta masa kiyasin a lokacin bai sake min magana ba. To wannan ce ta sa na ce to lallai ya kamata, tun da na ga abin da jama'a suke so, mu ma shi muke so, tun da mu mutane na jama'a. To ganin hakan ya sa sai muka ba da shawara a kamar da wannan littafi ya zama zuwa wasan.
Littafin Inda So da Ƙauna, wanda ya fice cikin littattafan soyayya wanda marubutan wannan zamani suke rubutawa, ya yi rawar gani ga masu karatu. Malam Abdullahi Zakari, wanda ya samu digirinsa na farko a kan kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano, shi ne wanda ya shirya wasan. Waɗanne matsaloli ka fuskanta a yayin da ake gabatar da wannan shiri na Inda So da Ƙauna tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe?
Alal hakika wannan shiri na Inda So da Ƙauna kusan mun haɗu da matsaloli da dama. Misali ga 'yan wasa, lokacin da muke ta gwaje-gwaje na wannan wasa, za ka samu wani bai saba da wannan harkar wasa ba, sai ka sha wajen nuna masa hanyoyi da zai bi ga abin da ake so ya yi. Ya wani zai zo ga shi kai masa bayani cikakke, amma zai zo yana cewa ni fa me zan yi ne a nan gurin? To alal hakika a wannan guri sai mutum ya natsu ya dage, idan ba kana da haƙuri ba a lokacin ma za ku ɓata da wani ɗan wasa da sauransu. To alhamdulillah, mutanen nan yaushe muna tare da su gaba ɗaya, duk lokacin da aka ce a haɗu za a haɗu, sannan mu dinka nuna wa kowanne abin da zai yi. Idan an zo wannan fita, kai abin da za ka yi, ke ga abin da muke so ki yi. Za ka ga a wata fitar ma gwajin kawai sai mun yi gwaji fiye da biyar, saboda lalle lalle muna so abin da muke so kai mana don wannan wasa ya burge jama'a, ba muna so ne a yi a Allah wadai da wannan wasa ba. To mun ɗauki ɗan dogon lokuta muna gwajin wannan wasa domin a samu ya karɓu a gurin mutane. To alhamdulillahi, na tabbata yanzu ba sai na faɗa ba, duk waɗanda suke kallon wannan wasa tun daga na ɗayan shi har kafin zuwa na ukun wanda zai fito nan gaba insha Allah, na san za su yaba da abin da muka yi. Kuma babu shakka ba a wannan Inda So da Ƙauna ba, duk shirin da ya fito aka ce mu muka shirya, to na tabbata a guje za a nemi wannan shiri. Matsaloli dai alal hakika ko ina ake irin wannan ba za a rasa su ba. To alhamdulillah, yawancin 'yan wasan mu ƙwararru ne kuma gwanaye ne a wajen wannan harka, illa iyaka kalilan wanda su ne muka sha wahala wajen nuna musu yadda za su yi abubuwa da yawa. To duk da haka ina kira kuma ga duk wanda ya sa kansa a harka irin ta wannan wasan kwaikwayo, to lalle fa sai an yi haƙuri, domin idan babu haƙuri babu inda za mu je, kuma ba za ka iya komai ba a harka. Haka su 'yan wasa mun riga mun nuna musu idan ka zo wannan waje babu zuciya, babu nuna isa ko kuma kai wane ne. Abinda wanda aka ce zai shine zai koya ma ya ce kayi kayi, ba wai ko ya fi ka ba ne ko wani abu, a'a, shi wannan abu shine zai shirya kuma ya san abin da ake so a yi. So idan ya ce kai wannan to kai.